Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Husna ko Huzna na marubuciya Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Duban yaran ya yi ya ce su ma su ɗebo kayansu su kawo ɗakin Inna. Zuwa anjima wasu za su je gidan Abba su kwana. Don can ɗin ya fi yalwar ɗakuna. Daga haka suka juya suka yi tafiyarsu. Haba don Allah, haba don Allah. Wai yanzu Ammi da gaske a nan za mu kwana? Ai wallahi sai wani ciwo ya kama mu kafin safe. Ji fa yadda sauro ke shawagi da tsakar ranar nan. To ina ga dare ya yi, ni wallahi. Wata uwar harara Yaya Mu'azzam ya yi mata wadda ta sa ta rufe bakinta ba shiri. Don ta san muguntarsa yanzun sai ya kusa ɓalla ta. Haka Inna ta fito ta zauna a cikinsu suka fara fira musamman ma da mama, sai kuma Mu'azzam da Aliyu, sauran kam kamar an musu mutuwa. Sai daga baya ne Ammi ta ware ita ma ta shiga firar, don wannan yana ɗaya daga cikin shirinta. Lafiya kika shigo min kerere? Oh, to an yi halin kenan. Kayan wa kika ɗauko yau kuma? Na ga bakinki da maiƙo haka. Mama ta yi maganar kamar za ta dake ta, wani tsalle ta yi sai ga ta a gefe ta ce, haba mama, ba fa kayan kowa na ɗauko ba, Malam Iliya ne dama ya san min kifi shi ne ya san miki ko kika ɗebo kamar yadda kuka saba. Allah shi ya bani da kanshi. Ta yi magana tana wani turo baki gaba. Ƙwafa mama ta ce, ai wallahi in dai ɗebo mishi kika yi yau sai na zane ki a cikin gidan nan. Husna ba ta wani kula zancen ba. Ta nufi kazar ta ɗauko ta ta koma gefe ta zauna tana ɗaga kazar. Tana dudduba jikinta ta ce, yauwa waccan muguwar dai bata maki komai ba ko? Ta yi magana tana hararar kazar Husna. Ta tambayi kazar. Tsaki kawai mama ta ci gaba da sharar da take yi. Assalamu alaikum. Su Abba suka yi sallama suka shigo gidan. Mama da ke zaune tana gyaran tsakin shinkafa. Ta zabura da sauri cike da farin ciki take amsa sallamar. Ta ce, Yaya Hussein kai ne? Kai ne yau a garin namu? Kai alhamdulillah. Allah mun gode maka, sannu da zuwa. Yauwa sannu Hafsi, na same ku lafiya? Lafiya ƙalau yaya, ya su yaya Lauratu da sauran yaran? Duk suna lafiya Hafsi, kuma dukkansu tare muka zo. Ai kuwa nan mama ta hau murna kamar za ta taka rawa don sosai take son yaya Lauratu da ɗan gidanta Mu'azzam. Nan dai suka ci gaba da firar yaushe gamo. Tun da suka shigo Husna ta saki baki da hanci tana kallon su. Ganin yadda abanta ya zama biyu a cewarta. Da sauri ta ƙaraso wajen ta fara shafa Abi tana cewa, Abba, kai ne ka zama biyu kuma? Ta yi magana cike da wauta da yarinta, gabaki ɗaya dariya suka sa mata. Riƙo hannunta Abi ya ce, zo nan ‘yata, yaushe kika dawo daga wajen innar kuma? Dariya Abba ya ce, ai ba ita ba ce, wannan Husna ce. Zaro ido Abi ya ce, a'a, wallahi na zaci ita ce, don sam ba su da wani bambanci. Abba ya ce haka ne, da wannan ɗigon na gefen fuskarta kawai za ka iya bambance su. Nan Husna ta zauna ta yi ta zuba ma Abi surutu, sai labarin kazarta take basa. Kallon Mama Abba ya ce, maman biyu, ki kama kajin nan ki yanke, sai a yi wa baƙi abincin dare. Zan aiko cefane in na fita. Zaro manyan idonta dai ta ce, ka me? Wallahi ba wanda zai ci min kaza. In ko aka yanka ta, Wai kai sai yaushe za ka yi aure? Da a garin nan kake da yanzu kana da yara biyu ko uku. Wata irin dariya ce ta suɓuce wa Yaya Mu'azzam ya ce, ka ji mu da tsohuwa. Yanzu saboda Allah inna ta ina na isa aure? Ko fa karatu ban gama ba gabaki ɗaya ma shekara ta nawa ne? Ina ji fa 26 ne. Tsaki inna ta yi ta ce, shekara 26 ne kawai? To bari ka ji, mu a nan mai shekara 26 ai tuzuru ne. To ba ka yi aure yanzu ba sai yaushe za ka yi? Ko sai ka gama tsofewa a gida? Tsadaddan murmushin shi ya ce, share kawai inna, ba za ki gane ba ne. Mama da ke gefe tana zuba musu kalolin abincin da suka zo da shi ta ce, ai inna yanzun yana karatu ne amma ya kusa gamawa. Yana gamawa dole zai fitar da matar aure. Don na gaji da zama da wannan mai murɗaɗɗen halin.
Taɓe baki Inna ta ce, ai duk ku kuke ɗaure masu abin zama. Yanzu shi in zai yi a duba mishi waɗannan fa. Tai idan shi yanzu ya ƙi yi waɗannan fa. Ta yi magana tana nuna sa Anty Harira ta ci gaba da cewa yanzu saboda Allah kamar waɗannan uwayen matan za a zauna da su ba aure. To wai ma uban me suke yi a gidan? In an zo ai sai a kasa bambancewa tsakaninku da su. Mama ce ta tare zancen don kar abin ya yi tsawo don ta lura Inna a cike take da kowa a wannan karon. Sam duk wannan haƙurin nata da kawaici yanzu babu shi. Ta ce ai Inna har yanzu ba su sami mijin ba ne ba amma ai in sun samu aurar da su za mu yi fatan dai Allah ya kawo musu dai nagari. Tsaki Inna ta ce ai ka ji irinta dama ta ya wani zai kawo kanshi gare su suna irin wannan iskancin. Yanzu saboda Allah dubi irin shigar da yaran nan suke yi sai ka ce yaran arna. Kuma Husaini yana kallon su ya kasa tsawatar musu saboda ya zama mijinta ce ko? To mu wannan ba tarbiyyar nan gidan ba ce ba. Ya zama dole su canza taku in ba haka ba wallahi sai na sa a nemo masu maza a nan garin a bayar da su sadaka. In ya so na ga ƙarshen iskanci. Ta yi magana tana zabga musu harara don ba ƙaramin haushi suka ba ta ba. Wai a matsayinta na uwar mahaifinsu sam ba ta da darajar da za su gyara da za su gaisar da ita. Tun ɗazun tana kula da su sai wani toshe-toshen hanci suke yi. Ko uban wa ke wari oho. What? Lallai ma kakus, ki dube mu sama da ƙasa kin ga mun yi maki kama da waɗanda za su iya ko kwana a wannan ƙauyen? Bare har ki ce a mana aure a ciki? Wata dariyar rainin hankali Saudat ta ce, wai tatsuniya. Anty Harira ta yi tsaki ta ce, don Allah yi mana shiru Saudat. Kin cika min kunne, ke ma kika kula ta har kika ji abin da take cewa. Salati Inna ta sanya ta ce, yanzu rashin kunyar taku har ta kai haka? Lallai yau na ƙara tabbatar da ba abin da kuka baro na uwarku. Ai in ba ku yi haka ba sam ba Ni'ima ce ta haife ku ba. Dangin marasa tarbiyya. Duk abin nan da ake yi Umma na zaune tana taunar cingam sai ƙasƙas take irin na cikakkun 'yan bariki. Ranta in ya yi dubu to ya ɓaci kuma tabbas sai Inna ta san ta ce mata dangin marasa tarbiyya. Don wallahi sai ta nuna mata wace ce Ni'ima. Yanzu ma tana bin dokokin boka ne don ya shaida mata kar ta kuskura ta ce za ta yi jayayya da tsohuwar. Ta jira har su dawo zai sake sabon aiki a kan Abi. Wannan ya sa kawai take ɗaga ma tsohuwar ƙafa da tuni ta shuka mata rashin mutunci wallahi. Ammi kuwa duk tana cike da Inna amma ba ta nuna komai ba sai ma murmushi da ta yi ta ce sai haƙuri Inna, kin san halin yaran zamani mu ma a can haƙuri kawai muke yi da rashin mutuncinsu. Kin gan su nan ba wanda suka bari. To munafuka algunguma uwayen kissa da kisisina ke har kina da bakin da za ki ce wa su Saudat ba su da mutunci duk irin fitsarar Safiya da Surayya to wallahi ki bari ki ji. Ba na son munafunci wallahi zan miki abin da baki yi zato ba. Kin dai san wace ce Ni'ima. Ta yi kwafa ta ci gaba da danna wayarta don tana ganin in ta ce za ta kula Inna a yau komai zai iya lalacewa. Don a yadda ta ga Abi na rawar ƙafa a kan tsohuwar nan to ta sani komai zai iya faruwa. Ammi kuwa murmushi kawai ta yi yayin da ta fakaici idon mutane ta yi wa Umma sigina da ido alamar za mu haɗu kafin ta ce ayya yaya Ni'ima. Ai ba faɗa na nema ba. Allah ya baki haƙuri kawai dai abin da yaran ke yi ne ba sa kyautawa. Amma ba zan ƙara magana ba tunda abin ya zama haka. Wani banzan kallo na tsantsar tsana Umma ta aika mata da shi a ranta kuwa. Tunani take yi ya kamata fa ta taka wa Aliya birki. In ba haka ba nan gaba za ta iya zame mata ɗan hakin da ka raina. Don ta kula matar bala'in makira ce. Ta bugawa a jarida amma ba komai za ta san abin yi. Lallai. Ashe haka gidan naku yake? Har Hussaini yake so ya jajibe ni na koma? To ba da ni ba, da sake ba inda zan bi ku. Dan ba shegen da zai sa min hawan jini ina zama na lafiya. He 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 haka muke so kakus. Mu dama can ba ma buƙatar zaman ku wallahi kawai Abi ne ya matsa. Tunda suka fara magana yana duƙe da kanshi yana aikin da ya zame mishi kamar ibada. Wato danna waya. Kai ka rantse da Allah bai san da wanzuwarsu ba a wajen. Tsabar yadda ya yi ko in kula da su duk kuwa da irin yadda zuciyar shi ke suya a kan maganganun yaran. Ranshi ne ya ji ya ɓaci sosai.
Don ya kula in bai taka musu birki ba za su iya wargaza mishi shirin shi na komawar Inna. Don ya sani in har Inna ba ta yarda ta bi su ba, to fa Abba ba zai taɓa yarda ya tafi ya bar ta ba.
Buɗe baki Nasma ta yi za ta ƙara magana kenan sai jin saukar tagwayen maruka biyu ta yi a kan fuskarta. Lokaci ɗaya jinta da ganinta suka ɗauke. Zai ƙara mata wani ne Umma ta riƙe hannun shi. Fuske hannun shi ya da sauri ya nufi Saudat da Anty Harira, bel ya cire. Ya fara naɗa musu na jaki, dama shi baya musu ta sauƙi. Cin ubansu yake yi kuma babu wanda ya isa ya hana shi. Shi yasa duk suke matuƙar shakkar shi, gabaki ɗayansu ihu suke yi kamar za su tashi gidan. Su Safiya da mahaifiyarsu kuwa banda dariya ba abin da suke yi. Dama suna sane suka yi shiru. Don sun san tun da yaya mugu na nan kamar yadda suke ce mishi, to fa lallai ba za su sha ta daɗi ba. Shi yasa suka yi lif, yanzu kuwa sai dariyar ƙeta suke yi. Da sauri Umma ta riƙe shi ta ce, "Kul, kul, wallahi Mu'azzam ina gargaɗin ka a kan yarana, ka fita hanyar su tunda ba bayin uwarka ba ne. A kan me duk lokacin da haukanka ya tashi sai ka ringa saukewa a kan yarana? To wallahi a hirɗinka, wallahi duk randa na waiwayo kanka ba za ka ji da daɗi ba." Ta yi magana cikin masifa duk kuwa da ƙarfin hali ne kawai take don ita kanta tana tsoron fushi irin na Mu'azzam. Haka yake komawa tamkar mai jinnu, baya ji baya gani. In ya fara masifa, wannan ya sa ma take ɗan ɗaga mishi ƙafa don tsaf zai iya karya wata daga cikin yaranta. Sam ba shi da hankali in ranshi ya ɓaci kuma ba wanda ya isa ya sauko da shi. Da sauri mama ta zo ta janye shi ganin yadda jikin shi ke wani irin rawa tsabar yadda ranshi ya ɓaci. Inna ta ce, "Alhamdulillah, Allah dai ya ma albarka Ibrahimu. Wallahi ka yi min daidai. Ka nuna min kai ka gaji mutunci, ka san girman na gaba da kai, marasa mutuncin banza. Ai ba ku yar a ƙasa ba, gado kuka yi. Dan nan wani zuwa da uwarku ta yi garin nan. A gaban mutanen unguwa ba irin cin mutuncin da bata min ba. Har kuka sai da ta sa ni kuma a gaban Hussein, amma da yake ta shanye shi ba abin da ya iya yi. To ku sani wallahi a da ban yi niyyar komawa inda kuke ba sam. Dan na fi buƙatar zamana a nan a kan can inda kuke tutiya da shi, amma yanzu na fasa. Na fasa ƙudurina, zan bi ku na zauna da ku. Wallahi jikokina kaɗai sun isa su gyara muku zama. Duk sai kun gane ƙaryar rashin mutunci kuke yi. Don Allah Inna ki yi haƙuri," cewar mama, kamar za ta yi kuka ganin yadda ran Inna ya ɓaci. Dama ta san za a rina, tun da aka haɗu waje ɗaya dole irin wannan zai faru. Don a can gidan ma kullum cikin tashin hankali ake, in wannan ya yi da wannan, wannan zai yi da wancan, gidan ya koma kamar sansanin yaƙi. Yawan hayaniyarsu ce ta tayar da Husna daga baccin da ya ɗauke ta a saman bishiya, saukowa ta yi ta miƙa. Sannan ta baro wajen tana turo bakinta gaba alamar sun dame ta da hayaniya. Amma bari ta shiga ta ga abin da ake ma hayaniya haka. "Kazar wa za a yanka Abba? Amma dai ta Husna za ku yanka ko? Don wallahi ni ba mai cin kazar nan. Abba, wallahi duk wanda ya yankar min kaza da wanda ya ci ta. Hmm." Hararta mama ta ce, "Duk abin da za ki yi ki yi, amma yau sai na yanka kajin nan. Don na gaji da ganin su. Na huta, su ma su huta da azabar da kuke gana musu. Ta yau daban ta gobe daban." Ko da jin haka sai Husna ta zunduma wani irin ihu wanda har maƙota sai da suka ji. Nan fa ta faɗi ƙasa ta fara birgima a ƙasa kamar macijiya. Tsabar haushi ya sa Abba ɗauko wata ‘yar ƙaramar wayar caza ya fara tsula mata. Ai kuwa ihu take ba ƙaƙƙautawa. Maƙota kuwa sai daɗi suke ji don ba ƙaramar wahalar yaran suke sha ba. Da su da yaransu ba wanda ya tsira. Kuma in ka ce za ka yi magana yanzu sai ka ga wani mummunan abu ya faru da kai. Dole haka kowa yake haƙura da iskancinsu, yara kamar yaran shaiɗanu. Gabaki ɗaya sau biyu kawai Abba ya dake ta amma ihu take kamar wadda ake yankawa. Kamar kibiya haka ta yi wuf ta isa inda kazarta take ta ɗauke ta ta rungume. Kafin Abba ya ankara har ta yi wuf ta fice daga gidan. Ganin haka ya sa Abba bin bayanta taku 2 zuwa 3 ya damƙo ta, ya dawo da ita cikin gidan. Haka Husna tana ji tana gani Abba ya yanka kajin nan ya miƙa wa mama. Ita kuma mama cike da murna yau ta rabu da ƙaya. Ta karɓi kajin ta sanya a roba kafin ta hura wuta. Ta ɗora ruwan zafi ta koma gefe tana jiran ruwan ya yi. Ta zuba ma kajin, ta fige su, ko ba komai dai yau za su canza yawu.
Tun da aka yanka kajin Husna ta koma gefe ta zauna banda ajiyar zuciya ba abin da take yi. Yayin da ta tsira wa tukunyar da aka ɗora ruwa ido. Yayin da Abba ya fita neman cefane, da yake Abi ya jima da barin gidan. Ya je ganin wani tsohon abokin shi ɗan gidan mai gari. Shi yasa duk abin da ake bai sani ba. Kamar an jeho ta haka ta faɗo gidan, wanda shigowarta ya yi daidai da dawowar Yaya Aliyu da Jamil daga fitar da suka yi don zaga gari. Cikin tsiwa ta kalle su ta ce, "Kai, wai lafiya kuka zo gidan mutane kuna hana su bacci?" Gaba ɗaya 'yan matan gidan zabga mata harara suka yi. Don dukkansu sosai suke jin tsanar yarinyar. Umma kuwa tsira mata ido ta yi, tana karanta ta haɗe da mamakinta. Buɗe baki ta za ta yi magana kenan sai kuma ta zaro ido waje tare da cewa, "Na shiga uku. Wallahi wani abu ya faru da kazata." Ta ɗora hannunta a kai, da sauri ta juya za ta bar gidan sai ji ta yi an damƙi hannunta. Da sauri ta juyo don ganin wane mai tsautsayin ne a zatenta ko a cikin 'yan matan ne. Ido huɗu suka yi da Yaya Mu'azzam, fuskar nan sam ba fara'a. Cikin kaushin murya ya ce, "Ke, ki nutsu wallahi ko na sassaɓa miki kamanni. Dan na ga alamar kanki na rawa, to wallahi zan gyara maki zama. Uban waye sa'anki a nan wajen da za ki zo kina wa mutane magana? A haka 'yar tatsitsiya da ke sai aukin rashin mutunci." Kallon mama ya ce, "Mama, ba ni abincin da zan kai wa mama. Dan in har ban bar gidan nan ba, zan iya karya ƙafafun yaran nan wallahi." Harara ya watsa musu kafin ya ce, "Daga ku har waɗannan 'yan tatsitsan sai na gyara muku zama wallahi. To, ɗan gayu, Allah ya sa ba mu ne za mu gyara maka zama ba. Yanzun dai sauri nake zan je na duba kazata. Ka bari za mu haɗu anjima." Ta yi magana tana ƙoƙarin janye hannunta, don har ga Allah hankalinta ya yi gida inda kazarta take, shi ya sa sam bata lura da yanayin Yaya Mu'azzam ba. Tunda ta fara magana kallonta yake cikin tsananin ɓacin rai. Hannu ya ɗaga zai dake ta kamar daga sama ya ji Inna na faɗin, "Kai kai Ibrahim, kar ka kuskura ka taɓa ta." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.